Zan shigowa game da abin da ya shafi jalabi, tunda mun ba da dafa'i gwalgwadon iko, ɗan kaɗan daga cikin abin muka ɗan tsakuro. To za ni shigowa gehen abin da ya shafi jalabi. To ana karanta wannan aya game da jalabi, ana nafila raka'a biyu, Fatiha, alam nashrah, Fatiha, iza ja'a, raka'a biyu kenan, sai a zamna a yi tahiya a salamce, sai a yi miftahul amal, sai a karanta wannan aya: wa ma amruna illa wahidatun kalamhim bil basar, wa ma amruna illa wahidatun kalamhim bil basar, wa ma amruna illa wahidatun kalamhim bil basar, kafa 313 tsawon sati guda. To ba wai jalabi ba, kowace irin buƙata ka sa gaba, idan aka kawo maka buƙata, insha Allah kai buƙatar mutanen nan tana biya. Wannan aikin na yi shekara 10 da shi. Akwai wasu majmu'o'i can shekarun baya da na ba da, akwai mutanen da duk sun hito sun yi godiya game da wannan aya da wannan aikin. Ba zan ce muku ba a dai mujarrabi, sai dai in ce kawai a je a gwada. Ina aiki da wannan ko yau sai da na yi aiki da wannan, yana yi sosai game da kowace ma irin buƙata. Kana iya jalabi da shi, kana iya dafa'i da shi, kana iya duk abin da ka tashi kana iya da shi insha Allah.